Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban Amurka Richard B. Cheney ya rasu yana da shekara 84 sakamakon ciwon huhu da zuciya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban Amurka Richard B. Cheney na ɗaya daga cikin manyan masu faɗi a ji a tarihin siyasar ƙasar, ya rasu yana da shekara 84. Iyalinsa sun tabbatar da rasuwarsa a ranar Litinin, inda suka bayyana cewa ya rasu ne sakamakon matsalolin huhu, zuciya da kuma jijiyoyin jini. A cikin wata sanarwa da tashar BBC ta samu, iyalan Cheney sun bayyana cewa Richard B. Cheney, mataimakin shugaban ƙasar Amurka na 44, ya mutu a daren jiya 3 ga watan Nuwamba na 2025. Ya mutu yana da shekara 84. Matarsa da suka shafe shekaru 61 tare da 'ya'yansa Liz da Mary da wasu iyalansa na tare da shi lokacin da ya rasu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya rasu ne sakamakon matsalolin huhu, zuciya da kuma cutar da ta shafi jijiyoyin jini. Cheney mutum ne mai kishin ƙasa wadda ya koyawa 'ya'yansa da jikokinsa soyayya ga Amurka da kuma riko da tsarukansa cikin jarumtaka da mutunci. Cheney ya taka muhimmin rawa a gwamnatocin shugabanni biyu, George H.W. Bush da kuma ɗansa George W. Bush. A ƙarƙashin mahaifin ya jagoranci rundunar tsaro a lokacin yaƙin tekun Fasha, sannan daga baya ya zama mataimakin shugaban ƙasa daga 2021 zuwa 2029. A lokacin mulkinsa, Cheney ya kasance mai rinjaye sosai a harkokin tsaro da manufofin waje na musamman bayan hari na 11 ga Satumban 2021, inda ya goyi bayan tsatsauran matakai na leken asiri da tsare-tsare domin yaki da ta'addanci. Shine babban mai fafutukar mamayar Iraki, yana mai nuna cewa dole ne a kawo ƙarshen barazanar Saddam Hussein. Tsohon shugaban ƙasa George W. Bush ya yi ta'aziyar rasuwar Cheney kamar yadda kafar watsa labarai na Reuters ta rawaito. Zahiri zai tuna da Cheney a matsayin ɗaya daga cikin fitattun masu hidima ga ƙasa, mutum mai gaskiya, haɗin kai da jajircewa, in ji George W. Bush. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.